Bawa idan abu ya bashi sha'awa, ya birge shi, to abin da yayi shine abin da ya kamata yayi ko ya wajaba ma yayi shine ya maida al'amarin wannan al'amari ga Allah ta'ala. Dukiyarsa ce ko ‘'ya'yansa ne ko ma menene na ni'ima da Allah ta'ala zai bashi, to ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ce ma sha Allahu, abinda Allah ya so shi yake wakana, la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi da nake da shi sai tare da Allah. In Allah ya banda to bani da wani ƙarfi, bani da wata dabara. Saboda haka ya zama mai godiya ga Allah ta'ala, wannan zai tabbatar masa da ni'imar da yake ciki, zai sa abin da yake da shi na lafiya ko na dukiya ko ni'imar sarauta ko mace irin ni'ima ce, in dai zai ɗauka daga Allah take kuma yawa Allah ta'ala godiya akan ta, to wannan zai iya sawa abin ya ɗore. Shi yasa ya ce walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Haka ya kamata ka faɗa, ka ce ma sha Allah. Saboda ka ko menene Allah ta'ala ya baka, ka riƙa tunato da Allah ta'ala kana ambatar wannan kalma. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi wanda yake hasan ne, daga Abi Balj, daga Amr ibn Maimun, yake cewa Abu Huraira yana cewa annabin Allah ya ce mun sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya Aba Huraira, adulluka ala kanzin min kunuzil janna, in nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna. Abu Huraira ya ce na'am, na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai a nuna mun. Fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ce gare ka ya rasul, fansa ne gare ka ya rasulullah. Sai ya ce an taqula la quwwata illa billah, ce ka riƙa faɗar wannan la quwwata illa billah, ce wannan kanzun ne min kunuzil janna, kanzun ne min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. A ruwayar akwai kalmar tahta al'arshi, amma bata inganta ba. Abu Balj ya ce wa ahsabu annahu qala fa inna Allah yaqulu aslama abdi wastaslama. Abu Balj ya ce kuma ina tsammanin Abu Huraira ya ƙara mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce domin in ka faɗi haka Allah ta'ala zai ce aslama abdi wastaslama, bawana ya miƙa wuya ya saduda, ya miƙa wuya ya saduda. Amr yake cewa sai na cewa Abu Huraira la haula wala quwwata illa billah, tunda a cikin ruwayar ce masa yayi an taqula la quwwata illa billah. Sai Amr ibn Maimun ya ce Abu Huraira ko cewa zai yi la haula wala quwwata illa billah, sai ya ce la innaha fi suratul kahfi, wannan kalmar da take cikin suratul kahfi, walaula iz dakhalta jannataka qulta la ma sha Allahu la quwwata illa billah, ita nake nufi. Saboda haka abinda duk ka gani ya baka sha'awa, ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Gini ake maka ka shiga kaga gini ya ɗau harama, yayi kyau, yayi kyau, ma'aikata sun ce ma sha Allah la quwwata illa billah, to zai kyan zai fi haka, aiki zai ci gaba. Mota ce ka bayar da oda aka kama ka ganta yadda kake so giredi, to kakkai ta turawa wow, a'a, ka san dan boko maimakon ya faɗi Allah wai sai ce wow, wai yayi mamaki. To ba haka musulunci ya koya maka ba, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ko menene, ko menene ya zo maka na ni'ima ya baka sha'awa, to ka faɗi wannan. Imam Ahmad ya fidda hadisi a cikin Musnad ɗinsa daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daren da aka yi Isra'i da shi ya wuce ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce da shi, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi man ma'aka ya Jibril, tare da wa kuke tafe ya Jibril? Jibril ya ce haza Muhammad, shi wannan Annabi Muhammadu ne. Annabi Ibrahim ya ce mur ummataka falyukthiru ghiras aljanna fa inna turbataha tuhur wa ardaha wasi'a. Ka umarci al'ummarka su yawaita dashen aljanna domin ƙasar turbayar aljanna mai tsarki ce kuma ƙasarta mai yalwa ce. Saboda haka ka gaya wa al'ummarka su yi ta dashe a gidajensu na aljanna.
Annabi ya tambaye shi cewa ma ghirasul janna, menene kuma da shan aljanna, ma'ana da me za mu yi da shi a aljanna? Yace ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan dashe ne, dashe ne a gidan aljanna. Saboda haka duk mutumin da ya faɗa haka to yayi wani dashe ne a gidan aljanna. Don haka ka faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa. Saboda ka iya faɗanka iya dashenka. Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf da Abd ibn Humayd a cikin Musnad ɗinsa da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da kyakkyawar salsala sun rawaito hadisi daga Al-Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa na gamu da Abu Ayyub, ya ce na gamu da Abu Ayyub al-Ansari, sai ya ce da shi, sai ya ce da ni ala amuruka bima amarani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ashe bana umarce ka ba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni da shi? Yace ƙwarai a umarce. Yace akthir min qawli la ilaha illallah, akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha min kunuzil janna. Ka yawaita fadar la hawla wala quwwata illa billahi fa innaha, domin wannan maganar, wannan fadar tana daga cikin taska, daga cikin taskokin aljanna. Haka na Imam Tabarani ya fitar da hadisi ingantacce a cikin Al-Mu'jam al-Kabir daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa akthiru min girasil janna. Wancan wato shawara ko nasiha da babansa Ibrahim alaihi salam ya bashi lokacin da ya Isra'i, ita ce ya sanar da sahabbai. Da ya karbo sai zo ya samu sahabbai ya ce da su akthiru min girasil janna, ku yawaita da shan gidan aljanna, fa innahu azbun ma'uha, ruwan gidan aljanna mai daɗi ne, tayyibun turabuha, turbayarta mai kyau ce, fa akthiru min girasiha, dan haka ku yawaita, ku yawaita wato dashanta. Allah ta'ala ya halicci wuta, ya halicci aljanna, duk ya tanade su, duk ya tanade su. Allah ta da ya iddat abin nan aljanna ya tanade ta uiddat lil muttaqin, ita ma wuta ya tanade ta uiddat lil kafirin, duk an tanade su. To amma ita aljanna bayan an maka tanadi, kai dan uwa mumini, bayan Allah ya maka tanadinta, ya ce wannan aljannar ta Alaramma ce, ce wannan tashi ce, to tana nan a tashi, shi kuma a nan zai ta haɓaka ta. Ba wai tana nan an gama ta ta tsaya a tsaye cak ba, a'a, shi kuma da aikinsa yana ta haɓaka ta, yana ta dashi, yana ta abubuwan da za a yi ta gina masa wasu manya-manyan gine-gine kuma a ciki. Saboda haka kowanne daga cikinmu insha Allah aljannarsa tana nan, illa iyaka kawai ya ci gaba da dashi, ya ci gaba da dashi, ya ci gaba da yin abubuwan da za a gina masa kusur, manya-manyan gidaje, ana ƙara raya masa ita. Shi yasa wani aka je sai wannan tafi ta wannan, wannan tafi ta wannan, gwargwadon kuma iya abin da yayi na aiki a nan duniya. Suka ce wa ma girasuha, menene da shanta ya Rasulullah? Qala ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan kalmar ta ma sha Allahu la quwwata illa billah dashe ne a gidan aljanna, kayan marmari ne daban-daban kake dasawa kanka. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fita, sahabbansa duk sanda aka hau tudu ko aka hau kwari, to za su riƙa kabbara, suna kabbara, suna kabbara, suna daga murya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, inma tad'una inma tad'una sami'un basir wa huwa qaribun minkum. Ku sassauta wa kanku, ku daina daga murya. Wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, mai ji ne, mai gani, kuma kusa yake da ku. Yace sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai ya dawo, sai ya ganna a gefe guda, Sai ya ce ya Aba Musa, ya Aba Musa al-Ash'ari, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ya zo ya samu Abu Musa al-Ash'ari yana cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sai ce ya Aba Musa, bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Yace bala ya Rasulullahi, ƙwarai ina so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to la haula wala quwwata illa billah, ka faɗi wannan kalmar. Saboda haka wannan kalma ce babba. Shi yasa wannan mumini ya jawo hankalin abokinsa da ya riƙa faɗarta in ya shiga gonarsa, maimakon ya riƙa tanƙaho yana taƙama yana nunnuna masa kayan amfanin gona, yana nuna kaga wancan daga Jamus aka so su, kaga waɗancan daga, ana nuna masa wancan jumuna ɗin da ka gani daga Brazil take, wancan kuma sai ce ba wannan za ka yi ba, ba wannan ya kamata ka yi ba, ka ce masha Allah la quwwata illa billah, ba ka dinga tinƙaho da abin da ka samu ba.